Allah ka kiyaye mu sharrin shedan. Kuma shi shedan sai dai kai ta zikiri, kai ta neman tsari, kai ta bin Allah, kai ta bin umarnin Allah da annabi, ka kuɓuta daga sharrin shedan. Saboda muddin da shedan da nafsu, mutum ba zai zauna lafiya ba a duniya. Bakka da maki irin shedan. Shi yasa Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubinun. In za ka yi dafayi, ka fi yin dafayi akan shedan akan dan uwanka mutum musulmi. Akan shedan ka ɗauko za ka wani hirzinka cikin dare za ka yi dafa'i, to ka fara ƙudurce Allah ka yi min maganin shedani kafin kai ƙudurce Allah ya ma maganin wani mahaluki ɗan uwanka. Shedan da nafsu wannan ba ƙananan makiya ba ne. Kuma ka shi shedan, yadda shugaba ya faɗa cin hadisi, inna shedana ya jiri mai na ba da adama majarar dami. Shedan haka yake yawo a jikin ɗan adam, yadda ka san jini yana kewayo a jikinka, haka shedan yake kewayo a jikinka. Shi yasa abubuwa da yawa aka ga mana irin zikirin da za mu dinga yi. In za ka shiga ban ɗaki, ga zikirin da za ka yi: Allahumma inni a'udhu min al-khubuthi wal khaba'is, dan saboda matattara ce ta shedanu. Idan za ka fito daga gida, ga abin da za ka karanta. In za ka kwanta bacci, ga addu'ar da za ka yi. In ka tashi haka. In za ka shigo masallaci, nan ma ga abin da za ka yi, ka yi salatan annabi. In za saboda in ka shigo masallaci, nan ma shedan bai ƙyale ka ba, yana biye da kai, so yake ga ya raba ka da Allah. Ga shedan, ga nafsu. Shi sa ga su sufaye, a babban abin da suka shagalta da shi gyaran ita nafsu. Haƙiƙa ba nafsu da shedan ba za su baka ka iya bin Allah yadda ya kamata ba. Nafsu da shedan ba za su baka wato ka iya yin ikhlasi a cikin ayyukanka ba. Sai dai riya, sai jin nini ne, sai girman kai, sai kin mutane, sai hasada, sai kwafe, sai manta Allah da manta shugaba. Duk sharrin shedan ne da nafsu. Shi yasa ita zuciyar idan ta gyaru, duk jiki ya gyaru, yadda ya tabbata cikin hadisi. To Allah sa mu fa ƙarfin su.